بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته ومن سلك مسلكه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake nuna mana wannan lokaci mai albarka a wannan rana mai albarka, ranar Lahadi 7 ko 8 haka ga watan Rajab, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam 1444, wanda hakan ya dace kuma ya daidai da 29 ga watan 1 miladiya 2023. Muna cikin wannan littafi Sunan na al-Imam Abu Dawud alaihi rahmatullahi tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda aka sani, a wancan zama namu mun waiwayi wasu mas'aloli ne masu kama da ko wanda suke da alaka da addu'a da kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda wannan yana mana ishara ne cewa mas'alolin sallah ko babin sallah ya zo gab da ƙarshe, da yadda daga wannan babi sai kuma a shiga mas'aloli na zakka. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. A wancan zama namu mun karanta hadisan da mun tsaya ne kan babin da malam ya kulla shi a matsayin babu salati ala ghairin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko mun yi shi ne shi? Mun yi shi? Eh, a kansa muka tsaya, amma babin yin salati ga wanda yake ba annabi ba. Shin zaka iya cewa Allahumma salli ala wani, ka faɗi sunan wani wanda kake so, wa ala ali wani? Za a iya faɗan hakan ko ba za a iya faɗa ba? Kamar yadda muka ji dai, shi malam ya kulla babin kuma ya kawo hadisi guda ɗaya a babin, cewa wani mutum ya zo ya ce anna imra'atan qalat, afwan, anna imra'atan qalat lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam salli alayya wa ala zawji. Ta zo ta ce, ya ma'aikin Allah, kai min salati ni da mai gidana. Sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce sallallahu alaihi wa ala zawji. To wannan da wannan ne wasu daga cikin malamai suke ganin cewa za a iya yi wa wani ma haka, amma sai dai jumhurin malamai sun ce a'a, abin da kawai ake yi annabawa wancan lokacin kafin a rufe ƙofa, amma yanzu an riga an rufe ƙofar. Annabi alaihi salatu wassalam shine ɗaya ɗaya, yadda annabtarsa ta zama ita ce annabta ta ƙarshe. To idan aka buɗe ƙofar, akwai wurin ana cewa Allahumma salli ala wani, to barbashe barbashin wani abu na rashin sani ya zo ya ɗori ya shiga ciki, a ɗauka cewa shi ma annabi ne ko wani abu makamancin haka. Kuma abu na biyu, ba a samu magabatanmu na sahabbai da tabi'ai da suka biyo baya suna ware wani su ce Allahumma salli ala wani wa ala ali wani ba. Dan haka wannan in kana da cikakken ƙauna ga ma'aiki alaihi salatu wassalam, shi kadai zaka bar wa wannan, kuma shi kadai zaka siffanta shi da salati da ake. Shi yasa ma kake ji ana cewa akwai salatai da dama da ake masa, cewa wanda ya masa salati ɗaya Allah zai masa 10. To haka dai al'amuran suke. Kuma idan ba a rufe wannan ƙofar ba, to za a ba da dama ne kowa ma ya kawo irin abin da ya so ya kawo. Wasu ko ba wannan ma yaya kake gani yadda ake wa shari'a galatsi, balantana an zo an buɗe irin wannan. Da an buɗe ƙofar shikenan, sai wani ma ya zauna a gefensa a zawiyarsa, wani ya zauna a unguwarsa, wani ya zauna a wajen karatunsa, ya ce to shi ma fa a yi masalati, a ce Allahumma salli ala malam wani. To kaga daga nan ƙofar barna ta buɗe. Kuma ka kalli irin ta'addanci da ake samu iri daban-daban. Ta yiwu wasu satuttuka can da suka wuce 3 zuwa 4, da yi kun ji labarin wata mata, wata yarinya Huda, wata 'yar Tunis haka, Tunisia, ta fito ta ce ƙiri-ƙiri, ta shelanta cewa ita za ta auri maza biyu, ce maza biyu za ta aura kuma za a ɗaura aure, kuma musulma ce. Ce me yasa? Ta ce saboda ai tunda shari'a ta ba wa namiji ya auri mata kaza kaza, to ita za ta fara ɗabbaka auren biyu, maza biyu su aure ta. An samu biyun, ana ta ƙoƙarin ya za a yi. Daga nan tunda ƙasa ce wacce take musuluncin ya fi ƙarfi, aka yi ta kai ruwa rana, fatoyin malamai suka yi ta yawa a kai wajen nuna wannan fa kafa ce da aka buɗe ta yadda ƙarshe za a cutar da addini da musulmai. Allah ta'ala ka tsare mu, Allah ka sa mu dace. Da yasa duk wani abu da ake ganin zai zama da ɗan hayaƙi ko ƙura, to ana ƙoƙarin kakkaɓe ƙuran ne dan addinin ya ci gaba da zama cikin tsaftarsa kamar yadda Allah ta'ala ya so. Allah ka sa mu dace. Da dan haka yau babin da za mu tashi shine babu du'a'i bi zahril ghaib, babin yin addu'a a ɓoye.
Ka yi wa wani addu'a ɓoye ba tare da ya sani ba, ko kuma kai ma in za ka yi addu'ar ka ɓoye addu'ar ka yi, domin wanda kake gaya wa mai ji ne mai gani, kuma ma ya fi buƙatar ka isar masa da saƙon ya ji, ba wai ka isar wa waninsa ba. To shi yasa malam ya kulla wannan babu. Yace haddathana Raja'u ibn al-Murajja قال حدثنا النضر بن شميل قال أخبرنا موسى بن ثروان قال حدثني طلحة بن عبيد الله بن كريز قال حدثتني أم الدرداء قالت حدثني سيدي أبي الدرداء. Wannan duk naku akwai sayyidi ko? Akwai nuska wacce take ba sayyidi din, amma wannan mai sayyidi ita ce mu'tamada. Dan haka haddathatni sayyidi Ummu Darda, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare ta, tace haddathani sayyidi, mai gidana, yalla baina mai daraja ta musamman a gidan ya labarta mun. Tana nufin wa? Tana nufin mijinta mana, shine sayyidi din. Kuma kai tsaye ta ce sayyidi. Ya sayyidi, in aka ce maka ya sayyidi a wani waje an karrama ka, a wani waje aka ce maka ya sayyidi, to Allah ya kyauta. Ta ce to haddathani sayyidi, shine Abi Darda kenan, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, to ya ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza da'a ar-rajulu li akhihi bi dhahri al-ghayb, idan wani mutum yayi wa dan uwansa addu'a a ɓoye, bi zahril ghaibi, a ɓoye, qalatil mala'ikatu amin, mala'iku za su ce amin, Allah ya karɓa, Allah ya biya. Sannan walaka bi mithlin, kai ma Allah ya biya maka irin bukatan nan da ka roƙa wa dan uwanka. Kaga wannan in kai a yaushe kenan? A ɓoye ba tare da ya sani ba. Ka lura wani yana cikin damuwa, sai ka zaɓi bari ka koma gefe a killace ko a sallolinka na dare ko kaza ko kaza ko kaza, ka sai cikin addu'a, Allah ka yaye wa wani, Allah ka shiga cikin lamuransa, Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza. To wai kana yin wannan a take kayi masa addu'a, kuma Allah zai karɓa insha Allah an yi da ka'ida. Sannan kuma a take kayi wa kanka addu'a, kuma kai taka addu'ar ma mala'iku ne suka raka taka. Gashe kaga kayi wa dan uwanka addu'a ya samu wani alkhairi, to kamar kayi wa kanka ne, dan mala'iku ne za su bi taka addu'ar da addu'arsu. Allah ka sa mu dace. To haka kuma da za ka ga yana cikin wani yanayi, ya shiga wani hali, ka yi ta ƙoƙarin ganin ya za ka yi ka kwaranya masa da wannan damuwar, ka cire shi daga wannan damuwar. To in kai irin wannan kuma za ka samu daraja ta musamman, bal ma har ya kuma ka yi itikafi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan haka Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa kamar yadda yake cikin Al-Mujamul Kabir. Yana cewa aikin da Allah ta'ala, mutumin da Allah ta'ala ya fi so, ya ce khairun nasi, ya ce anfa'uhum linnas. Mutumin da ya fi kowa alkhairi shine wanda ya fi kowa amfanar da mutane, ya amfanar da su da aljuhunsa, ya amfanar da su da shawarwarinsa, ya amfanar da su da irin abin da Allah ya sare masa. In ma ƙarfi yake da shi, ya amfanar da su da ƙarfinsa. Sanda wasu za su buƙaci ɗaukar wani abu ba za su iya ba, ya je ya yi da ƙarfinsa. Ko sanda wani abu ya taso ya ga bari ya yi amfani da ƙwanjinsa da lafiyar da Allah ta'ala ya bashi, ya zamto ya yi fice a wannan yanayin da wannan yanayin, to a wannan halin, to wannan shi ya fi kowa alkhairi. Allah yana son wannan bawa, shi ya fi kowa alkhairi cikin mutane. Anfa'uhum linnas, wanda ya fi kowa amfanar da mutane. Ashe ka amfanar da mutane shi ake so, ba ka cutar da mutane ba. Ka kusanto musu da alkhairi shi ake so, ba ka nisanta su daga alkhairi ka kusanta su daga zuwa ga sharri ba. Haka wannan mas'aloli ne da muna da buƙatar mu sake kallon su. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa habbul a'mali ila Allah, aikin da Allah kuma ya fi so, can bawan da aka fi so ya fi alkhairi, nan kuma aikin da Allah ya fi so, sai ya ce sururun tudkhiluhu fi muslimin. Ya ce farin ciki da zaka shigar wa wani musulmi, yana zaune cikin matsi, yana zaune cikin damuwa, wataƙila bai sani ba, ba zato ba tsammani, kawai kwatsam sai kawai ka ce to ai ga kaza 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 da sauransu. Ko kuma kai wani abu, wata tana zaune ta yi ko ba mai gidan, ta yi ko kuma akwai mai gidan yana da ƙarancin ƙarfi, sai ta je ta yi dabaru ta yi abubuwa, sai kai ya zama kana da damar ka ɗauka ka bata, kaga ka shigar mata da farin ciki. Ya ce au takshifu anhu kurbatan, ko ka yaye masa wata damuwa daga cikin damuwoyin da suka dame shi, yana cikin matsi, musamman a irin wannan yanayin da mutane suke ciki, ka yi ƙoƙarin kawar masa da wannan. Mutane da yawa yunwa da kaza da kaza da matsalolin kula da gida yana ƙoƙarin ya fi ƙarfin mutane da yawa. To sai ya zamto ka yi ƙoƙari ka yi wani abu naka kyautatawa wani koma a ina yake. In kai wannan ka kyautata kuma ka yi abin da Allah yake so. Wannan aikin Allah yana son wannan. Kuma fa meye kurba ɗin nan? Kurban nan ana nufin kunci da damuwa da matsi.
To sai ku koma wancan hadisin, man farraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya, farraja Allah ko nafasa Allah an kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duka guda biyu, nafasa da farraja. Duk wanda ya yayi wa mumini wata damuwa da wani kunci daga kuncin duniya, Allah zai yaye masa kuncin lahira. Yaya kuncin lahira yake? Yaya damuwar take? A ranar lahira fa, ranar da mutane za su taru da na farko da na ƙarshe, kai ranar har annabawa tsoron zuwa gaban Allah suke, kuma yadda duk muka sani. Su je su yi ceto, annabuwa ne ya ce a ba zai je ba. Annabi Adam, kai ne kaza, kai ne kaza, ya ce a yau ɗin nan fa, yau yau, saboda ana ci akwai damuwa kenan, ce ba zai je ba, ba zai iya zuwa ba saboda yayi kaza, yayi kaza. Bayan fa da yayi wannan abin an yafe masa. Fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi, an yafe masa fa. Amma yanzu yana damuwar da girman matsin, zai ce a'a, a nemi wani, a nemi Annabi Ibrahim, a nemi kaza, a nemi kaza. Annabi Ibrahim ya ce ya faɗi wasu abubuwa da zahirinsu za ka kama ƙarya ne guda uku. Domin kuma sau nawa mutum yake yin ƙarya? Shi a rayuwarsa kaf wayannan su ne guda uku ababe da ya ambata wanda zahirinsu ne za ga haka, amma ya yi ne don ya kare wata matsala. Kuma wannan akwai halasci kamar yadda muka sani ta wata fuska. To amma wannan abin zai ce ba zai je ba. To ba wannan ne abin da ni ya fi ɗaga min hankali ba. Za a zo kan Annabi Isa, a ce Annabi Isa ka ji, Annabi Isa zai ce a'a, shi ba zai je ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce walam yadhkur dhanban. Annabi Isa bai ma faɗi wani zunubi ba, babu wani abu da sunan zunubi da za a danganta masa ya ce to na yi kaza, babu wani. Amma duk da haka yana jin tsoron ya je ya tsaya gaban Allah ya ce to a yi wa mutane hisabi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ka kalli wannan girman wannan lamari. Me yasa? Saboda kurba da damuwa da ke cikin ranar alkiyama. Wani abin shi zai hana Annabi Isa zuwa. To kai sai aka ce duk wanda ya yi wa mumini damuwa da kunci a duniya, farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Kai kuma Allah zai yayi maka damuwa daga cikin damuwar wannan ranar da annabawa suke jin tsoron kowa ya je ya kai kansa. Subhana rabbiyal a'la. Yace aw taqdiya anhu dainan, abu na uku, ko ka biya masa bashi. Bashi ya masa katutu, ya rasa ina zai sa kansa. Kai sai ka bi wata hanya wajen in ma ba za ka iya ba ka rage wani abu, kai kaza, kai kaza, iya abin da za ka iya. Subhana rabbiyal a'la. Ka kalli wannan abu, kai rage masa bashi. Domin kuma nawa ne waɗanda Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Kuma ya ce in tafi tare da ɗan uwana musulmi in je in biya masa buƙatarsa, ko in tafi da shi wajen neman yadda za a biya buƙatarsa, ta fiye min alkhairi da in zauna a cikin wannan masallaci in yi itikafi. Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi wannan masallacinsa. Sheikh Nasir ya ce hadisi ne hasan, Sheikh Albani. Wannan lamari kawai ya zo yana cikin damuwa a ce to bari a tashi a ran kewaya jama'a, to kaza jama'a, kaza jama'a, kaza. Wannan aikin da mutane suke ya fi ka zauna kai itikafi. Abdullahi dan Abbas yana zaune a masallaci yana itikafi, ya ambaci wannan hadisin. Ya ga wani mutum ya shigo a kuntace a yanayi mara daɗi, yana itikafi cikin watan Ramadan. Ya ce wani lafiya? Ya ce basussuka ne suka addabe ni. Ya ce wa yake bin ka bashi? Ya ce an abin nan Zaid ko Ubaid, Zaid au Ubaid. Shine sai ce to ka bani dama in je in yi musu magana, in sa baki cikin lamarin? Ya ce na baka dama. Sai kawai aga Abdullahi dan Abbas ya tashi, ba dan Mas'ud ba, Abdullahi dan Abbas sai ya tashi zai fita daga masallaci. Sai wani cikin abokanan itikafi ya ce a Abdullahi Abbas, kana fa itikafi? Ya ce ai kwa na ji Annabi alaihi salatu wassalam a wannan masallacin ya ce wal ahdu minhu qarib. Ce yaushe kaga dai ba a ja wasu shekaru ba, balantana a ce mun manta tsakaninmu da manzo Allah ba a daɗe ba, in ji shi wannan sahaba. Ya ce na ji shi yana cewa in tashi in je in bi dan uwana musulmi wajen a yaye masa wata damuwa da wani kunci da yake ciki. Ya ce ya fiye min alkhairi da in yi itikafi a wannan masallacin, a masallacin Madina, a masallacinsa na Madina. Ya ce kuma duk wanda ya bi wani ɗan uwansa wajen a biya masa bukatu, a rage masa damuwa da kuncin da yake ciki, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man masha ma akhihi fi hajatin lahu hatta athbataha thabbata Allahu qadamahu yawm al-qiyamah. Wanda ya bi ɗan uwansa wajen a yaye masa wata damuwa har Allah ya taimaka aka yaye damuwar, to Allah zai tabbatar da digadigansa ranar alkiyama. Kuma hadisi da sanadi hasan, inji Sheikh Nasir Al-Albani. To yaya kenan?
Haka bayan Allah akwai hanyoyi daban-daban daban-daban, musamman a wannan halin da mutane suke ciki. A wannan halin. Ta je sayan kaza an ce ba za a karɓa ba. Dan canja an ce ba za a karɓa ba. Ta yi kaza an ce a me kake tunanin mutane za su yi? To ya za a shiga kenan? Da haka duk hanyoyi, duk wanda ke da damar da zai rangwanta wa mutane ya rangwanta. Idan wasu sun yi kaza, ni da kai da kaza da muke da ɗan sukuni, wani ɗan yi abin da za ka yi, wani ma yi abin da zai yi, shikenan. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi, Allah ka samu dace. To haka nan banda wannan ka yi addu'a ma za ka dace da abin da ake so. Shi yasa ya ce man iza da'a ar-rajulu li akhihi bi zahril ghaib, duk wanda ya wa dan uwansa addu'a a ɓoye ba tare da ya sani ba, qalatil mala'ikatu amin, mala'iku za su ce amin. Amin yana daga cikin abin nan ismu fi'il amri kamar da muka sani. Amin ai Allahumma stajib, Allah ka anshi addu'a. Shikenan, walaka bi mithli. To nan da ita Ummu Darda ta ce sayyidi. To yaya mas'alar masu cewa as-sayyid huwa Allah? Na'am, akwai hadisi as-sayyid huwa Allah, amma ba a nufin cewa as-sayyid ba za ka iya cewa wani sayyidi ba. Ana cewa sayyid wato shugaba na jagora kawai shine. Da haka tana nufin mai gidanta, mai gida kan gida, dan haka shine sayyidi din. Allah ya samu dace. Na biyu, qala haddathana Ahmad bin Amr bin Sarh qala haddathana ibn Wahab qala haddathani Abdurrahman bin Ziyad an Abi Abdurrahman an Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن أسرع الدعاء إجابة, addu'ar da aka fi gaggawa karɓarta ko ta fi saurin karɓuwa, da'awatu ghaibin li ghaibin, shine addu'ar wanda yake nesa baya nan yayi wa wanda baya nan. Wato ka keɓe kanka ka yi addu'a ɓoye sanda ɗan uwanka bai ma san me kake yi ba. To wannan tana daga cikin addu'o'i masu saurin karɓuwa. Wannan sanadin bai inganta ba, amma ma'anar hadisin ma'ana ce wacce take tabbatacciya. Wallahu a'lam. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام عن يحيى عن أبي جعفر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاث دعوات مستجابات. Akwai wasu addu'o'i guda uku dukkanin su karɓaɓɓu ne. Addu'o'i guda uku idan an yi su to karɓaɓɓu ne. La shakka fihinna, babu shakka, ba kokonto tattare da su. Addu'a ta farko da'watul walidi, addu'ar mahaifi yayi wa ɗansa. Kaga don addu'ar mahaifi yayi wa ɗansa, to ina addu'ar mahaifiya kenan? Kaga akad wannan ita ce akid haka tafi karbuwa, tafi ƙarfi ma kenan. To sai aka ce maka addu'ar mahaifi. Dan addu'ar mahaifi ta zamto haka, to ina ga addu'ar mahaifiya? Kaga kenan tasirin karɓuwar ta ma zai fi na mahaifi. Amma tunda mai gidan shine gidan, shine kaza, shine kaza, sai aka fara to addu'ar mahaifi akan ɗansa. Wa da'watul musafiri, da addu'ar matafi, yana kan hanya zai yi tafiya ko yana cikin tafiyar. Wa da'watul mazlumi, da addu'ar mutumin da aka zalunta. Wannan addu'o'in nan guda uku duk karɓaɓɓu ne. Addu'a ta farko addu'ar iyaye ga ɗansu. Idan iyaye suka yi wa ɗansu addu'a mai kyau, masha Allahu, takan zama karɓaɓɓiya. In ma mara kyau ce za ta zama karɓaɓɓiyar, amma mai kyan aka fi so. Kun sani cikin Musnad Imam Ahmad, ta yuna ambata muku wannan wani lokaci, yana cewa alwalidu awsatu abwabil janna. Yace mahaifi shine kamar gate, shine na tsakiya, shine a tsakiya, shine gate din shiga aljanna. Wato sai an buɗe a tsakiya sannan ya wuce, sannan ka wuce. Kenan idan ya katankatana ya tsaya ko haƙoƙinsa suka danna mutum suka hana shi wucewa, yaya? Kaga akwai damuwa kenan. Daga ciki kuwa shine kyautata musu suna raye, in ba sa nan kuma a yawaita musu addu'a. A yawaita musu addu'a. Wannan yana daga cikin sirri na ƙoƙarin sauke wannan haƙƙin. Bal ma zai zama abin mamaki mutum yayi sallah, sallah farilla, a ce babu iyayensa cikin addu'arsa. Abin mamaki ne ƙwarai. Tare da cewa kuma duk sallah kana ƙoƙarin baje kolin bukatunka na duniya. To ina ga kuma su asali. Allah ka sa mu dace dai. Na biyu shine addu'ar matafi. To mu mutanen mu sai su ce sai za ka yi tafiya, ya ce to jama'a ina neman addu'a, ai mun addu'a. Tare da kuma shi ya fi cancanta ya addu'a. Waccan addu'ar mutane babu laifi ka nema, dan kowa da irin addu'a sai ya raka addu'ar ka ko ya yi maka abin da zai shi ma. To amma kai da kake halin tafiyar, kai ka fi cancanta kai addu'a. To haka kuma tafiya, ko da kuwa tafiya ce da take ba mai nisa ba, za ka je Zaria, za ka je Kaduna, wannan tafiya ce. Balantana tafiyar da za ta kai Kano ko Lagos ko wani waje haka ko Maiduguri. Wannan addu'a tafiya ce mai nisan gaske. A halin tafiya sai ka ribaci lokacin.
Amma ka ga yadda mu mutanen musulmi ana cikin mota za a kunna kaɗe-kaɗe a yi ta tafiya, ko kuma can ka ji hirarraki sa ta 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 ta, ana ta hira, ana ta hira, ana dariya. Allah ya kiyaye da tsautsayi ya zo ya faru, mutum ya rasu, shikenan haka zai tashi. Za a tashi mutum, kaga wani ya tashi yana ta dariya, ran a ɓaci amma dariya yake, saboda haka ya mutu. Dan an ce za a tashi kowane ɗan adam akan abin da ya mutu akai. Allah ka tsare muka sa mu dace. Haka mutum ya ribaci lokacin ya ci gaba da addu'o'insa. Abu na uku, to shin zaka sanar? Jazakallahu khairan. Zaka sanar da mutane in zaka yi tafiya? Na'am, zaka iya sanarwa. Amma wannan mas'alar dan akwai hadisi cikin Riyadus Salihin kamar da duk aka karanta cewa mutum zai yi tafiya, duk musulmin da zai yi tafiya to yayi ban kwana da ƴan uwansa, makocinsa, wato zan yi tafiya su saka cikin addu'a. Eh, wannan haka yake a asali, sai fa idan wani abu ya bujuro, kamar mutumin da yake rayuwa a inda Allah Allah ake aji baya nan, daga nan fitinannu su zo su haura ko su yi masa wani abu a gida ko a yi masa ta'adi. To a nan wajen fiqihun hadisin shine kai shiru ma sai dai a gaba ka nan kawai. Sai ka ci gaba da addu'a ko ka nemi makusantan ka ce sa ka cikin addu'a. Ya fi alkhairi dan ka ba wa kan kariya, ka ba matsugunnin ka kariya. Allah ka iya mana. Sai ta ƙarshe addu'ar azzalimi. Wannan shi ma mun ambata muku cikin Musnad Imam Ahmad, yana cewa da'watul mazlumi mustajaba walau kana kafira. Addu'ar wanda aka zalunta karɓaɓɓiya ce ko da wanda aka zalunta kafiri ne. Ashe kaga zalunci da kai wa ɗan uwanka musulmi da wanda ma ba dan kowa an haramta. Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Dan haka ba a buƙatar zalunci. Inna Allaha la yuzlimu mithqala dharra in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Haka unsur akhaka zaliman aw mazluma. Duk dai ababe da suke nuna ba a buƙatar zalunci suna nan a fili. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu dace. Sai babu ma yaqulu idza khafa qauman. Babun abin da mutum zai faɗa idan ya ji tsoron wasu jama'a. Kana halin tafiya sai zamto sai kake jin tsoron hanya, musamman wayannan fitintunu da suke ta kaiwa da kawowa. To wannan tsoron da kake ji, to ga maganin da ya kamata ka riƙe ka ci gaba da yawan faɗa. Ko kuma a'a kawai dai kana ɗari-ɗari ne a tafiyar, ko kuma a'a wajen aiki ne, ko za ka shiga interview, ko za ka shiga wani abu da kake tunanin za a iya cutar da kai ko za a zalunce ka. Da irin nan wajen sai kai wannan addu'a, sai ka sanya ta cikin abin nan ɗinka. Allah ya ƙara wa malamin mu lafiya, Malam Ismail. Malam Ismail yana Kurna, na dattijo ne malam. Yana cewa mutanen nan ina ganin in za ka yi wannan addu'ar to ka haɗa, in za ka yi wannan hadisin to ka haɗa da addu'a. Ka ce Allah ta'ala ka kawar da idanunmu daga sharrin wa'annan, ka Allah kawar da idanun masharranta daga kanmu. A wannan addu'a ce ƙwarai. Wata ran za mu yi jarabawa, na ce malam za mu yi jarabawa, ya ce Allah ya ba da sa'a, Allah ya kaza, Allah ya kawar da idanunsu daga ganin kurakuranku. Ya salam. Wannan addu'a da kawar zai kawar da idanunsu daga ganin kurakuranku. Ha, wannan addu'a za ta tafi? Aka kawar da idanun shikenan to ka tafi. To aka baka sakamako ka cancanci kaza kuma baka cancanta ba fa, yaya abin yake? To shine suka ce addu'a dai aka yi shikenan. Amma kai da ka san nauyin yana rataye a wuyanka sai ka yi ƙoƙari ka kyautata abin da za ka kyautata. Kuma ana faɗan wannan ne a babin wanda ka san za su zalunce ka. Amma wanda dama ka san kawai shi ka'idarsa auna abin, in ka cancanta ka cancanta, in baka cancanta ba ya haƙuri. Kuma haka ya kamata rayuwa ta riƙa kasancewa, a ɗaura komai a mahallinsa to ya fi kyau, wallahu a'lam. To in kana jin tsoron mutane me zaka faɗa? قال حدثنا محمد بن المثنى قال ثنا معاذ بن هشام قال نن ثنا إنن فأنا نفهم حدثنا ني. قال حدثني أبي عن قتادة عن أبي بردة بن عبد الله أن أباه حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خاف قوما. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idan yana jin tsoron wasu mutane, yana jin tsoron sharrin su, kasi masa yankan baya, kasi masa kaza da kaza. Qala yakan ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma ya Allah, inna naj'aluka fi nuhurihim, mun sanya ka ka zame mana kariya daga sharrin su wani, ba wato ka kare mu daga fitintunun su, wa na'udhu bika min shururihim, kuma muna neman tsarin ka daga sharrin su. To sai mu dawo, me nuhur? Nuhur jam'i ne na nahar. Nahar kuma shine daga abin da ya taso daga nan kashin nan zuwa abin da ya zo nan wajen wuya, wannan ana ce masa nahar. Amma inda kalmar nahar tafi abin nan shine dan ramin nan nan haka, Ramin nan haka da in ka sa hannunka zaka je shi a wuyanka haka. Ko? Wannan shi ake ce masa nahar. Shi yasa kuke ganin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fasalli li rabbika wanhar. Wanhar suke cewa soke dabba. Kuma galibi nan ɗin suke caka, shi kenan sai jini ya yi ta fita. To, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. Muna sanya ka ya Allah, mun sanya ka a cikin wuyayensu. Me ake nufi da wannan? Wato duk wani abu da ke kaiwa da kawowa na su kullace mu, su yi mana mummunan abu daga kirazansu yayo sama, to Allah mun sanya ka tunkuɗe wannan abin daga gare mu. Wa na'udhuka min shururihim, kuma muna neman tsarin ka daga sharrinsu. Kawai dai saƙon addu'ar shine Allah ta'ala kare mu, ka tunkuɗe mu, ka tunkuɗe su daga gaban mu. Kare mu kar su samu damar da za su cutar da mu, kuma ka tsare mu daga sharrinsu. Allah ka sa mu dace. To a nan wannan hadisin kawai ya kawo. Me yasa Imam Abu Dawud yayi wannan? A can baya farkon karatu mun faɗi wasu dalilai da Imam Abu Dawud ya tsara littafinsa akai ko wasu ƙa'idoji. Daga ciki yakan kawo hadisi ɗaya a babi, idan ya zama bi da wani hadisin da yake ganin zai ƙarfafi wannan sai ya ambaci ɗayan sai ya tsaya a haka. Wani lokaci kuma yakan takaitu da hadisi ɗaya don kada ya tsawaita wa mutane. Shi yasa mimman taza bihi hadal kitab sunan na Imam Abu Dawud suka ce bai da dogayen hadisai da yawa. Zaga in ya kawo hadisin iyaka dai kaga, amma kaga hadisi shafi ɗaya, shafi biyu, shafi uku, galibi Imam Abu Dawud baya yin wannan sai a wasu wurare ɗaiɗaiku da hakan ya faru. Wallahu tabaraka wa ta'ala. Na'am. Kuma wani lokacin ya so in bai da wani hadisi lafiyayye a babi yakan kulla sai kawo hadisi da'ifi guda ɗaya sai ya ƙyale. To a nan kamar kaci ya ɗauki tsarin malamin sa Imam Ahmad rahimahullahu tabaraka wa ta'ala da yake cewa hadithun da'ifun ahabbu ilayya min aqwalir rijal. Hadisi mai rauni ya fi min dan je ɗauki ra'ayoyin wasu mutane da maganganunsu. Dan Allah kalla wannan za a ce to akwai wani ɗan tsani da za a ce zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kawai bai inganta ba saboda wani mai rauni ko kaza ko kaza ko kaza. Wallahu a'lam. Tayyib. Babun fil istikhara, babun da ke magana akan istikhara. Istikhara kuma dama ba wa Allah zaɓi ne, da neman Allah ya ma kaza, Allah ya zaba maka abin da yake shine mafi alkhairi. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Na'am. To, Malam ya ce haddathana Abdullah ibn Maslamah al-Qa'nabi wa Abdurrahman ibn Muqatil khalul Qa'nabi, wato khal ɗinsa ne, ɗan uwan mahaifiyarsa, kawunsa kenan. Wa Muhammad bin Isa al-ma'ana wahid. Wannan mun sha magana akan me yasa yake cewa al-ma'ana ko ce al-wahid. Qalu, dukkanin suka ce haddathana Abdurrahman bin Abi al-Mawali qala haddathani Muhammad bin al-Munkadir. Wa muke sa ran muji? Jabir bin Abdullah, kamar yadda ce kuma Muhammad bin al-Munkadir, Jabir bin Abdullah. Alqama galibi Abdullah bin Abbas. Abu Zubair daga zuwa ga Jabir shi ma haka, sai dai kawai suna cewa Abu Zubair zuwa ga Jabir ana buƙatar siyasar. Annahu sami'a Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikhara. Yace Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana koya mana istikhara, wato ba wa Allah zaɓi. Kama yu'allimuna surata min al-Qur'an, kama yadda yake koya mana sura ta al-Qur'ani. In sura ta sauka a zaunar da su a koyar da su. To yadda ake koya musu Qur'ani haka ake koya musu istikhara. Me yake so ya isar a nan shine girman sha'ani na matsayin istikhara kenan. Ba kawai ka kyala al'amari ka shiga a haka ba, da abin da zaka yi ka nemi zaɓin Allah. Ta yi in ma akwai jarabawa dai ka ba wa Allah zaɓi, ta yi wannan jarabawar akwai abin da Allah ta'ala yake nufi, ya fi yake nufin ka da ita, wallahu a'lam. Tayyib. Yaqulu lana, Annabi alayhi salatu wassalam yana ce musu idza hamma ahadukum bil amri, dan ɗayan ku ya himmatu da wani al'amari, wato ya sa wani abu a gabansa da yake sa ran yayi, to falyarka raka'atayn min ghairi farida, to yayi rakawoyi guda biyu wanda ba farilla ba. Kaga kenan ba zai sallar asuba ya ce to a nan zai wannan addu'ar ba, dan ya ce to ai asuba biyu ce, a min ghairi farida, sallar da ba ta farilla ba, wato ya tashi yayi sallar nafila killatacciya ta dalilin wannan manufar. Wal yaqul, sai ya ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, Allah ni ɗin nan ina baka zabi da iliminka, wato ilimin nan naka da kasan abin da zai faru da wanda ya faru da wanda zai faru duka, to Allah ina baka zabi ta wannan ilimi naka. Wa astaqdiruka bi qudratika, Allah ina neman iko, ina neman Ƙudura daga ƙudurarka, wato Allah ta'ala ka ƙaddara min wani abu, ka bani damar karkata zuwa ga abin da zai fiye min alkhairi, amma bisa ga ƙaddarawarka da ƙudurarka da isarka. Wa as'aluka min fadlika al'azim, Allah ina roƙonka daga falalarka mai girma. Kaga can da an bawa Allah kaza, ka nuna Allah ina neman ka kaza, Allah kaza, sai kuma ka ce wa as'aluka min fadlika al'azim, ina roƙonka daga falalan nan taka wacce take mai girma. Fa innaka taqdir wala aqdir. Subhanallah, kaga wannan i'tirafi ne wal inkisar amam Allah. Wa innaka taqdir wala aqdir, Allah kai kam kana da kudura, kana da cikakken ikon sarrafa komai, kai kake gudanar da duk abin da ka so a yadda kake so. Wala aqdiru, Allah ni bani da wannan ikon. Dan haka tunda kai ke da wannan ikon, to yaya? Allah shiga cikin al'amari na. Wa ta'lamu wala a'lam, Allah kai kam ta'lamu, kai ne kake sanar da dukkanin komai. Wala a'lamu, ni ko ban san komai ba, wasu abin da na sani. Sai kawo abin ta'lamu a matsayin mudari yufidu at-tajaddud wal istimrar, wato abin kai ne mafi sanin kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, shikenan. Kuma wannan irin abin da ba annabi zai faɗa kenan, Annabi Isa. Ƙarshe zai ce in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Kai do Allah, in ka samu dama ka je ka zauna ka sake kallon wannan ayar ta ƙarshen ita wannan suratul ma'ida din. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanak. Sai ka tausaya wa Annabi Isa aikin da suka yi, yanzu yana ƙoƙarin barrantar da kansa da salon da yake ƙoƙarin fuskanta Allah. Subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Duk wannan yana ƙoƙarin ya barantar da kansa daga wannan aika-aika da wannan mummunan zance da su suke faɗa a kansa. Amma duk da haka kuma sai rangwami na annabta sai shiga. Ce in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk, fa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Azizul Hakim ko alimul Hakim? Alimun Hakim, innaka antal azizul Hakim. In tu'azzibuhum, Allah in kai musu azaba, fa innahum ibaduk, bayinka ne, kai kake da damar da zaka yi komai. Kaga taqdir wala aqdir, amma da zaka yi musu afuwa, dama Allah kai mabuwayi ne mai hikima, buwayar ka ce ta sa zaka yi musu azaba dan sun cancanci a yi musu azaba. Kai afuwa kuma shikenan, buwayar ka ta sa kai aka taba to ka yafi, waye kuma zai bi kadin abu? To amma can ana nufin a yi musu afuwa na su gyaru su daina faɗar wannan kalmar. Amma duk wanda ya tafi da wannan kalmar ya tafi, wannan afuwa ba za ta cika da shi ba, ko wannan sai wuta har abada. Allah ka tsare. Wa ta'lamu wala a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allah kai ne allamul ghuyub, masan duk wani abu da yake a ɓoye. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amra yusammihi bi'aini. Ci Allah in ka san wannan al'amari, kaga wannan zabi kake bayarwa, ba wai ga babu kana raba abun a matsayin shakka in ka sani, ta yadda kuma in ka sanin da in baka sani ba za ta iya shiga ciki. Wannan ta'ala Allahu an hada. Tayyib. Sai ya faɗa abun, yusammihi bi ainihi alladhi yurid, sai ya faɗa abun a irin abin da yake so. Allah in ka san wannan al'amari, fita kasuwancin nan zuwa Port Harcourt ko tsallakewa zuwa Lagos ko kaza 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 kaza, sai ya faɗa abun, shikenan. Ko kuma to Allah, fiye wata zan sayar, ko kuma ko tura baro ranar kasuwa, wanne zan yi? Za ka ba Allah zaɓi kai, shikenan. Kuma Allah ta'ala zai mahada maka, zai tsara maka abin da zai zame maka alkhairi. Wataƙila ka je ka ɗau baro kana tafi, ka je ka tura kafar wani ka ji masa rauni, a zo ɗan abin da ka tara a lokacin a karɓe, a ce to shikenan sai wajen masu gyara. Ko kuma in ruwan ne ka zo ka ɗau ruwan, in ba shi ne alkhairin maka, sai ka ɗauko niki-niki da robar, wani ya ture kayan ya fashe, daga nan kuma an mai da kai baya. A taƙaice komai ƙanƙantar abu, komai ƙanƙantar abu, Mutum ya ba Allah ta'ala zaɓi, Allah ka samu dace. Sai ya faɗi sunan buƙata. In aure ne fa, sai ya faɗi auren. In kaza ne sai ya faɗa. In kaza ne, duk wata buƙata shi ke. Khairul li fi dini wa ma'ashi, in har abin alkhairi ne a gare ni a addinin nan nawa, wato ba zai ruɗa ni ya rikitar da ni in bar addini ba, wa ma'ashi da rayuwata, wato zan rayu rayuwa ta aminci ba rayuwa wacce za ta zama ta kaskanci ba, wa ma'adi da makomata, wa aqibati amri da kuma ƙarshen al'amari na. Makoma lahira, ƙarshen al'amari shine abin da zai faru a ɗan fafutukar da za a yi ta yi har zuwa fitar rai. Faqdurhu li, Allah ka kaddara mun wannan abun, wato ka kaddara mun samun abu. Wa yassirhu li, kuma ka sauƙaƙa mun hanyar da abin zai shigo hannu a sauƙaƙe. Wa barik li fihi, kuma Allah ka sa mun albarka cikin abu. Kaga da abin da ka samu a haka insha Allah. To Allahumma in kunta wa in kunta ta'lam wa in kunta ta'lamuhu sharran li, Allah in ka san wannan abun sharri ne a gare ni, mithlal awwal, wato zai faɗi abin irin na farko, sai ya faɗi sunan abin, sai ya koro jawabin ƙarshe, sai ce fasrifni an, Allah ka kawar da ni daga wannan abu, ka sa tunani na in ji bana son abin, in kawar da kaina daga abin. Wasrifu anni, kuma shi ma abin Allah kawar da shi daga gare ni. Kagan aure ne, Allah kawar da kaina daga gare ta, ita ma Allah kawar da kanta daga gare ni, shikenan. Kaga ba a yi mata mugunta, Allah ya kawar da kaina daga gare ta, ita kuma an ƙyale ta, shi baya so, ita kuma tana can ta azabtu, tana ta bibiya, an wahalar da ita. Ko kuma a'a, abokin kasuwanci ne, a Allah ka kawar da kaina daga kaza, shi ma Allah kawar da kansa, shikenan, ba cuta ba cutarwa. To waqdur li alkhaira haythu kana, Allah ka kaddara mun alkhairi, ba qadir ba, waqdur na ku dirni dur ya kamata. Allah ka kaddara mun alkhairi a duk inda yake, haythu kana, duk inda alkhairin yake Allah ka tura ni zuwa can. Thumma riddini bihi, to can ruddani la riddini bihi, me riddini bihi, Allah ka sa in yarda da abin wancan, kamar yadda ni zuwa ga abin mai radda wannan bidot riddini bihi, Allah ka sa in ji na yarda da abin, ka alakanta ni da abin, ka ɗamfara ni zuwa ga abin. Allah aw qala fi ajili amri wa ajili, ko kuma ce a ƙarshen al'amari na da na duniya da lahira kenan. Qala ibn Maslama wa ibn Isa an Muhammad ibn al-Munkadir an Jabir. Wannan zuwa ga Jabir wannan zancen ya tsaya. To wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Wannan dai du'a'i ne na istikhara, da abin da mutum zai yi sai ya ba wa Allah zabi, sannan sai ya yi. To sai babi na ƙarshe a wannan kitab din, bari mu karanta abin da Allah ya sare mana. Babun fil isti'azati, babun neman tsari, babun neman tsari, wato addu'o'i da mutum zai yi kenan. Wannan babi yana da matuƙar muhimmanci, musamman kuma a wannan lokaci da muke ciki. Musamman a wannan lokaci da muke ciki. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعوذ من خمس. النبي عليه الصلاة والسلام يا kasance yana neman tsarin Allah daga abubuwa guda biyar. In kana nema sai ka ƙara, in ba ka yi yanzu ka ji sai ka fara, sai ka ci gaba da yi. Minal jubn, yana neman tsarin Allah daga tsoro. Kawai mutum ya zamto matsoraci a cikin jama'a. Duk wani abu na aikin alkhairi kana tsoro, kana ɗari-ɗarin kar a ce kai kai, kuma aiki ne na alkhairi. Ko duk wani abu da zai amfanar kai kana can kana abin nan. Ko duk wata hanya da za a ba a shiga aljanna kai kana can a yankwane. A'a, ka samu dakiya, ka samu sabati, Allah ya kare ka daga tsoro. Kuma akwai ciwon tsoro, akwai ciwon tsoro wanda haka kawai ɗan ƙanƙana abu sai ga mutum ya tsorata, abin da bai ma kamata ya tsorata ba sai ya tsorata. To an nemi tsarin Allah daga tsoron. Wal bukhl, kuma kana neman tsarin Allah daga ruwa. Ruwa wato ya zamto in ka samu ba ka iya ba wa kowa. To wannan shi ma Annabi alaihi salatu wasallam yana neman tsari daga gare shi. Wa su'il umuri, da munanan shekaru, rayuwa ta munana, wato ka tare shekaru masu tarin yawa amma kuma al'amarin ba kyau. Shi yasa ya ce khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amalu.
Mutumin da yake cikin masu alkhairi shine wanda shekarunsa suka yi yawa kuma aikinsa suka ƙara kyau. Wato yana ƙara zama dattijo, yana kuma ƙara kame kansa, ana ganin alamar dattako tattare da shi. Ba yana zama dattijo kuma yana ƙara shiga cikin yara ana ta tambele ana wasu abubuwa marasa kan gado ba. To man tala umruhu wa hasuna amalu, shekaru sun yi tsawo kuma aiki ya kyautata. Wallahu a'lam. To wa fitnati sadr, da kuma fitinar ƙirji. Mai fitinar ƙirji shine waswasi da shedan yake sawa, ko kuma fitinar ƙirji shine ya zamto kai karan kanka zuciyarka tana kullace da mutane, kaza kaza kaza, ka makala wani, ka riƙe wani, dama kawai kake so ka samu ka cutar. Wannan a ko ina in ɗalibi ne yake da irin wannan manufar to ya kashe kansa, kuma da izinin Allah ba zai cimma gaci ba na abin da yake so, in dai burinsa ya illata mutane, ya cutar da jama'a, ko sai ya dankwafar da wasu sannan ya tashi, to wannan yana da matsala. Allah ya tsare mu. Wannan kenan. Ko kuma mutumin da zai zamto shi dai burinsa, damuwarsa shine hasada. Ya wani zai zo ya kaza, ya wani zai kaza, ya ni ba ni ba, ya kaza ya kaza ya kaza. Wannan su ma an suka tattaru suna illata mutum, Allah ka kiyaye. To dan haka wannan daga cikin fitinar ƙirji, wa azabil qabri, da kuma azabar kabari. Wannan kaga fa haka da azabar kabari. Annabi alayhi salatu wasallam yana neman tsarin Allah daga wannan. Wannan sanadin sanadi ne mai rauni, amma akwai hanyoyi da aka hada wanda hadisin ya zamto hasan. قال حدثنا مسدد قال حدثنا المعتمر قال سمعت أبي سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. النبي عليه الصلاة والسلام ينا يوم فدان وإن أدعو إن غاسنا ثم أمة بايا يسي ci gaba da yi. Allahumma inni a'udhu bika min al-ajizi wal kasal. Ya Allah, Allah ina neman tsarinka daga ajaz, gazawa. Duk wani abu da za a yi na ƙwarai, in ibada ce, sanda kowa yake kai kana can a lankwama ba za ka iya ba, ka gaza. Wal kasal, da kasala, dan kankana abu mutum zai ya gaji, da dan motsa ya gaji. To kasalan nan ta kowane ɓangare, kasala ta ibada, kasala ta aikin da zai amfane ka duniyarka da lahirarka, kasala ta haƙoƙin masu haƙoƙi da suka rataye a wuyanka, duk wani abu dage ka sauke shi a yadda ake buƙata. Wal jubn wal bukhl, da tsoro da kuma ruwa. Kun ga wa'ancan da aka ambata a wancan sun sake fitowa a nan. Wal haram shine su'ul umuri din kenan, da tsufa tsufa wanda mutum zai zo ya tukub tukub, ya gaji ya gajiyar, ya ƙosa a ƙosa da shi. Allah ka tsare mu. Kuma wannan baya nufin cewa rayuwa ta munana fa. A kowa da yadda al'amarin sa yake kasancewa. Wani zai yi shekarun a haka kuma yana da damar ƙara tasbihai, ƙarawa yake, ƙarawa yake a daidai lokacin da duk sa'anninsa sun kwanta, shi kuma yana ta ƙarawa. Kaga kenan in ya ribaci lokacin ko da yana kwance, akwai yiwuwar lalitarsa za ta fita wa'ancan, dan su nasa aikin ya tsaya, shi kuma nashi ya ci gaba da gudana. Na'am. Sannan ya ce wa a'udhu bika min azabil qabr. Allah ina neman tsarinka daga azabar kabari. Subhanallah. Kuma kabarin nan ko yanzu ko yanzu nan za a iya shiga. Ha, to min azabil qabr. Tun yawaita roƙon Allah azabar kabari. Allah kaɗai ya san abin da ke faruwa a cikin ƙasa. Me ke faruwa a cikin ƙasa? In aka bin me ke faruwa a cikin makabartun mu? Allah kaɗai ya sani. To wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Wa muna neman tsarinka ya Allah daga fitinar rayuwa da kuma fitinar mutuwa. Me fitinar rayuwa? Kace daga fitintunu na rayuwa, kuncin rayuwa da matsi, da kuma mutum ya kasa yin ibada yadda ake so, da kuma ya shiga wasu al'amura waɗanda za su nisanta shi daga Allah. Wannan fitintunu ne. Kamar yadda wani tsoho da Sa'ad ya yi masa addu'a, da ya so ya masa runtan fili, masu filaye, ya so ya masa runtan fili, a gani aka yi masa addu'a, shikenan. Da ma wata mata ita ma da ta yi irin wannan. Shi wannan da ya zo ya wa Sa'ad runtu afwan, da aka yi masa addu'a ya ce Allah ta'ala ka tsawaita shekarunsa, kuma Allah ta'ala ka jarabce shi. Kuma abin da aka yi kenan, ya tsufa ya tsufa, suka ce hatta menene, hatta kanat hawajibuhu tasqut ala ainihi. Nan wannan abun nan ɗin nan, fata fatan nan ta gira, saboda shekaru sun yawa ta Har tana zuba akan idan in zai kalla su yayi haka haka sannan. Amma duk da haka idan 'yan ƙananan 'yan mata suka shigo da ya gansa unguwa haka zai riƙa bin su yana ƙoƙarin kama su. Kaga wannan fitina ta cika da shi kenan. Fitina ta cika da shi. Kuma ya sai ce adrakatni da'awatu Sa'ad. Shi da kansa yake faɗa addu'ar Sa'ad ce ta cika da ni. Ita kuma wacce da ta yi rintan filin, ita kuma da aka yi mata addu'a aka ce kuma Allah karɓi ranta akai. Akwai rijiya a filin, haka ta je ta faɗa cikin rijiyar ta mutu. Shikenan. Haka da haƙƙin da ba naka ba ba naka ba ne malam, ka bar shi kawai, ka bibi naka. Allah ka iya mana, Allah ka samu dace. Wallahu a'lam. To wal mamat, da fitinar mutuwa. Me fitinar mutuwa? Shine a zo karɓar ran mutum, mutum yana cikin wani yanayi. A zo karɓar ran mutum, mutum ya tafi ba imani. Allah ka tsare. Na'am. قال حدثنا سعيد بن منصور وقتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن قال سعيد الزهري عن عمرو بن أبي عمرو عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كنت أخدم النبي صلى الله عليه وسلم. يتي ناكسن إنا يوى النبي عليه الصلاة والسلام خدمة، لو كوانشان ميكو وانشان. فكنت أسمعه كثيرا يقول، يتي سو da yawa nakan ji a addu'arsa yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan. Ya Allah, Allah ina neman tsarinka daga kunci da damuwa, bakin ciki. Allah ka tsare ni daga waɗannan ababen. Wa dal'i dayn, da kuma dal'i dayn. Asali dal' ba kuna ji cewa an halicci almar'a daga dal' ba ko? Ana cewa abin nan kamar ƙashin haƙarƙari. To kamar lankwasawa ta bashi, bashi ya maka katankatana ya bankara ka, kana tafa a tsaye amma ya maka kwat, da yanda ka juyo ya riƙe ka ya lankwashe ka, baka da katabus. Yadda mutane za su ɗaga kansu su shiga cikin jama'a kai, ko za a faɗi wata magana sai kai ƙasa. Wanda yake bin ka bashin nan baka isa ka ɗaga sauti kai wasu maganganu ba, da ya ce to biya ni, ko kuma ya ce to a sai da kaza a yi kaza. To sai ga a ɗabi'a mutumin da yake mai nagarta idan yana da basussuka yana shiga cikin wani yanayi, zai ji shi a takura haka, zai ji shi mun lura da abu da yawa, sai ya ji ya sauke wannan abin tukun. Wallahu a'lam. To don haka dal'iddain ana nufin matsi na bashi, bashi ya biya tattare mutum ta ko'ina. Sannan wa ghalabatir rijal, da maza su yi galaba a kanka, wato makiya su yi galaba a kanka, ko kuma duk wani abu da za a yi kai baka da yadda za ka iya, da an taso kawai shikenan sai a wuce da kai, kai din ba wani abu. Wa zakara ba'da ma zakarahu at-Taymi, ya faɗi wani ɓangare daga abin da shi at-Taymi ya ambata. قال حدثنا القعنبي عن مالك عن أبي الزبير المكي عن طاووس عن عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعلمهم هذا الدعاء. النبي عليه الصلاة والسلام يا كسنتينا كويا مسوانا الدعاء ده كما يعلمهم السورة من القرآن، كما يديك كويا مسوى القرآن هو سورة القرآن. يقول اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. Wai wa yake wannan addu'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ina neman tsarinka daga azabar jahannama. Wa a'udhu bika min azabil qabr. Allah ina neman tsarinka daga azabar kabari. Wa a'udhu bika min fitnatil masih ad-dajjal. Allah ina neman tsarinka daga fitinar al-masih ad-dajjal. Wato dujal kenan ko? Aka sifanta shi da al-masih. Ina jin a baya mun taba wannan magana. Masih wancan Isa bin Maryam. Mal masihu Isa bin Maryam illa rasulun ko? Wannan masihu Dajjal sun ce shi an kira shi masih ne saboda wannan shafaffen ido din da yake da shi. Na'am. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, da kuma fitinar rayuwa da ta mutuwa din kamar yadda ya gabata a baya. قال حدثنا إبراهيم بن موسى الرازي قال أخبرنا عيسى قال حدثنا هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو بهؤلاء الكلمات. النبي عليه الصلاة والسلام ينا yin addu'a, yana ambaton wa'annan kalmomi, yana neman tsarin Allah da su. Yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min fitnatin nar. Allah ina neman tsarinka daga fitinar wuta. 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 Ha. Me yake cewa? Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita, akhzaita. Mahalicin mu duk wanda ka sa shi a wuta, wannan an gama tozarta shi. Akhzaitahu ma lizalimin min ansar.
Waye zai yadda Allah ya tozarta shi? In baka san Allah ya tozarta ka, sai ka iya abin da zaka iya, ka kiyaye dokokin. Ihfazillah yahfaz. Allah ka tsare. To Annabi alayhi salatu wasalam yana neman tsarin Allah daga wuta. Wa azabin nar, fitinar wuta da kuma azabar wuta. Fitinar ta wuta na da fitina ko akan sirati, hadisin babu fadli sujud cikin Sahih Bukhari, hadisin da za a zo bi kan sirati, ka kalli yadda mutane wahalhalun wuta da kaza da kaza da kaza. Ka kalli mutumin ƙarshe da za a fitar da shi daga wuta a ce ya shiga aljanna, za a aje shi ne fa kawai, ba a wutan yake ba fa, bayan an fitar da shi za a aje shi kawai, ba wutan yake ba, amma fuskarsa na fuskantar wutar can inda take. Damuwa ta cika da shi, ya ji zafi, ya ji zafi, ce innahu qad qashabani rihuha wa ahraqani zaka'uha fasrif wajhi anin nar. Ce Allah, hamamun wutan nan da kuncinta da azabarta ya addabe ni, Allah fasrif wajhi anin nar. Yace Allah a taimake shi fuskarsa kawai a juyar da ita daga wutar, ko da zai bata baya, amma dai fuskarsa ta daina kallon inda wutar take. Ashe wutar ko ba a cikinta mutum yake ba, in zai yi ta kallonta, tsoro da firgici da tashin hankalin da zai gani ba kaɗan ba ne. Allah ka tsare mu daga fitinar wuta, haka kuma ka tsare mu daga azabar wuta. Wa min sharri gina wal faqr, ya salam, da kuma sharrin wadata da talauci. Sharrin wadata da talauci. Sharrin wadata, in aka baka wadata baka da tsari, aka baka wadata to Allah bai taimake ka ba, sai wasu abubuwa su shiga. Ko dai abu na farko, ka riƙa jin cewa kai ka tara wa kanka, masha Allah, fasaha ka ce, ai kasuwancin nan ka iya kaza, ka iya kaza. Tare da kuma kafin a haifi mutum akwai wanda sun kai kakanninsa a kasuwar da yake ci, kuma suna cin kasuwar har suka tsofe, kuma Allah bai tara musu ba. Kuma watakila ma inda fasaha ne da azanci na iya kasuwancin sun fi shi. Kamar yanzu yara da za ga yaro ƙarami sai ga Allah ya sare masa, ya bashi abin duniya a hannu, sai ga kuma ba wani yunkuri yayi da yawa ba, Allah dai ya so ya sa masa albarkar abin. To dan hakan aka baka, sai kai amfani da damar ka ribaci lokacin. Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nemi lahira da dukiyarka, amma kar ka manta haƙƙinka na duniya. Wato ka ji daɗi, ka yi duk ɗan abin da za ka yi na rufin asiri, kuma ka taimaki wayanda ya kamata ka taimake su. Allah ka sa mu dace. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Dan haka wadata in ta zo tana halakar da mutum a wasu lokuta. Qarun, suratul Qasas, inna Qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alayhi. Kalla abin da ya faru ƙarshe, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Yana zaune kafin wadatar mutumin kirki ne, da ya samu wadata sai ya lalace. Ka gani? To roki Allah ya kare ka daga sharrin wadata. Wato in ya kare ka daga sharrin wadata, zai baka mai alkhairin wadata kenan. In ya baka alkhairin wadata, sanda kuɗin zai zo sai ka rayu rayuwa yadda musulunci ke so. Wal faqr, da kuma sharrin talauci. Talauci shi ma in ya zo, ya zo, ya zo, in Allah bai baka yalwataccen ƙirji ba, Allah ya kare ka daga sharrin talauci, ya barka a tsari madaidaici. Baka da shin, amma kana tafa da rayuwar a haka, kuma kana jin baka yanke tsammani ba. Duk sanda Allah ya so ya baka, zai baka. Shikenan, to ka tsira. Wani yana cewa yamshi al-faqiru wa kullu shay'in diddahu wa naru wa nasu tughliqu dunahu abwabaha tarahu manqutan wa laysa bimuznibi wa yara al-adawata la yara asbabaha. Na gama Nasir ka saki wannan waƙar wani lokaci. Wallahu alam, Allah ya sa mu dace. Wato in mutum ya shiga babu wani lokaci, sai kaga wasu ababe da tasarrufin da mutum zai yi, ga ana fara tunanin anya na lafiya. Wani a cikin gidansa fa masifa, masifaffe zai zama kawai, ya buge buta, yayi kaza, wo abu dan haka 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 haka. To babu. Wasu kuma sai kaga babu, amma kuma Allah ya natsar da zuciyar. Wasu kuma babun nema za ta sa kaga sun ƙara kyautata mu'amala. Allah ka rangwanta mana, Allah ka sa mu dace. Na'am. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد قال أخبرنا إسحاق بن عبد الله عن سعيد بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة. Allah ina neman tsarinka daga talauci, wal qilla, da ƙarancin abin hannu, wato a baka abin da dai zai dan yalwace ka wajen biyan buƙata. Wal dhilla, Allah ina neman tsarinka daga kaskanci, duk wani abu da zai sa a kaskantu, a shiga damuwa. Wa a'udhu bika min an azlima aw uzlama. Kuma Allah ina neman tsarinka daga kada in zalunci wani, kuma nima Allah kar a ba da dama wani ya zalunce ni. To kaga duk wannan duk addu'o'i ne, sai ka saba kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Na'am.
قال حدثنا ابن عوف قال حدثنا عبد الغفار بن داود قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن موسى بن عقبة عن عبد بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنه قال كان من دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yana daga addu'ar Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Subhanallah. Allah, ina neman tsarinka daga gushewar ni'imarka. Allah ya maka ni'ima, ni'imar taqwa, ni'imar tsoron Allah. Kawai kwatsam kana nan kana nan sai a ce to wannan ni'imar ta kau. Kai aka sani da yawan kula da masallaci, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, karatun Alkur'ani shikenan, sai a ce yanzu ka bari. Himmar da kake da ita da kwazanta yanzu zawalun ni'ima ne. Wannan ni'ima aka yi maka ta ibada da zaka nemi kusanci ga Allah. Wannan ita ce ni'imar farko. Subhana rabbina. Wanda aka jarabta da wannan, Allah ka tsare. Wa tahawuli afiyatik, Allah da juyawar afiya, zaman lafiya da lafiyar gangar jiki. Mutum yana da sukuni sai a kawar masa da wannan abun, a jarabce shi da wani mummunan abu da kuma da bai da yadda ya iya. Wa fuja'ati naqmatika, Allah da kuma naqma, in yi laifi ina yi ba a ɗaga min kafa ba, ina yi kawai a yi min fuji'a a kama ni kwatsam da wannan laifin. Allah a rangwanta min, a ɗaga kafa ta yadda za mu samu damar tuba da dai sauran abubuwa. Wa jami'i sukhtika, da kuma dukkanin sauran sukhtika, a wata nuska za ga sakhatika ko da dukkanin fushinka. Allah, duk wani abu da zai sa ka yi fushi da mu, Allah ka nisanta mu daga wannan. Haka Annabi alaihi salatu wassalam yake wannan addu'a. Yasa zai zama abin tausayi maganar Sheikh Dr. Aid Al-Kalbani, a ce kana limamin harami, harami, ka tsaya kana jan mutane sallah a gaban Ka'aba. Kai, a ce ka rikito ka abin nan, wannan abin ya kubuce maka, ka koma fim, wasan kwaikwayo, drama. Haula wala quwwata illa billah, haula wala quwwata illa billah. Wannan zawalun ni'ma ne, wannan ta'asa ce a rayuwa. Ko kaga mutum yana tafi akan tsari madaidaici, masha Allah, masha Allah, sai tafiya ta yi nisa kawai sai a tsince shi a wani waje. Allah, kar ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Wannan jarabawa ce, musiba ce, musiba, musiba. Allah ka tsare mu, Allah ka tabbatar da digadigan mu akan tsari. Mun ga irin wayannan da yawa, mun gani nan da can, nan da can. Ko wani cikin abokanan karatu haka a san ka yake ya zauna, muna ganin ya fi kowa taƙawa cikin duk abokanan tafiya. Yana karatun Ƙur'ani cikin dare, zaka ji shi yana kuka, tasbihi kaza, karatu mai sauƙin mu'amala mana. Ƙarshe kawai ina wani, ina wani, qad tahawwala. Sai gashi kuma shine wayanda ake masu ɗaukan mutane, su ɗauki wasu daga Sabon Gari, su ɗauka Ruwai, su kai wa wani, su kai wa wani, su kai wa wani. Allah ka kare mu daga wannan musiba. Wani da muka tashi, Ismail ɗan Tajira, ka san shi kai. In muka zo in za mu yi musabaka, idan ya zo ya shiga ya fara yana karatu lokacin nan, mutane dattawa kuka suke, saboda Allah ta'ala ya sare masa sauti, kuma kwakwalwar tana karɓar karatun a lokacin. Wannan tun wannan matakin farko. Ana tafi, ana tafi, ana tafi, ina wani shikenan yana can yankin Iyamurai ana wa'annan abubuwan da ake da shi. Anya Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Yasa kar ka ruɗu da halin da kake ciki, roki Allah ya tabbatar da kai ya maka kyakkyawan ƙarshe. Shi yasa muke yawan addu'a, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah ka sa mu dace. To wallahu a'lam. To yayya abin nan yake ne, za mu iya ƙara shi wannan lokaci kuma kamar yayi ko? To shikenan, sai mu tsaya a nan insha Allah. Sai mu tsaya a nan. Da haka wayannan addu'o'i guda ga su nan sai a je Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik Daga kuma gushewar ni'ima akwai gushewar me? Gushewar abin hannu shi ma. Kana jujjuya 'yan abubuwa sai a jarabce ka, sai a ce abin ya ƙare. Babu. Wannan jarabawa ce ita. Allah ka sa mu dace. Ka iya naktafi bi hadha al-qadar, bi hadha al-qadar kifaya insha Allah. Wa jazakumullahu khaira. Wannan ka faɗa zamto daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sani banda tambaya ɗaya ko biyu to shikenan, in babu shikenan sai mu. To, bisa dukkan alamu ba mu da tambaya insha Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت كرامة وبعد الموت جنة ونعيما يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا أكرم الأكرمين. اللهم تب علينا، اللهم يسر القرآن لنا، اللهم يسر القرآن لنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وألف بين قلوبنا ووحد صفوفنا واجمعنا على كلمتي الحق والدين. اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا اللهم شرارنا. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت كرامة وبعد الموت جنة ونعيما يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل وسلم اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.